A duniya ban taɓa ganin mutumin da yake burge ni ba irin ɗan Najeriya. Duk abin da kake so Allah ya bashi. Zai fa shiga gasar Qur'ani ya zo na ɗaya a duniya. Kuma ba wani Balarabe ne ya zo koya masa ba. In ka ce to ina malamin ka da ya koya maka je ka zo na ɗaya, babu. Wani ma ya ce ma a kasir ya ji. Amma sai ya je a haɗa Larabawan duniya ya zo na ɗaya. In bal ɗin ne, mutanenmu sun danna da gudu sun je a bal ɗin ma ya gansu su ne a gaba. In karatun bokon ne, wani profesa ya bugo min daga Australia ya ce ai shi profesan lissafi ne, kuma ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Kano ne, kuma irinsu su uku ne a duniya. Wani ya tafi Indiya fa, aka je aka yi gasar waƙa Indiya, ya shiga ciki kuma ya ci. Kuma ya auro ba Indiya, ya auro ba Indiya ya taho da ita. Wani ya tafi China karatu, ya je duk irin rigimar na ta 'yan China, sai je ya auro 'yan China, ya ɗauko 'yan China ya taho da ita Najeriya. Akwai wanda ya tafi Rasha karatu, shi ma ya auro 'yan Rasha ya taho da ita Najeriya. Ya ce sannun ku 'yan Najeriya. Akwai ƙwazo. Ɗazu ma wani ya kira ne ya ce akara makalla wata ƙasa ce su ba sa ba da biza sai ka ce kai ɗan luwaɗi ne, ko ka ce kashe kaza ya ƙasar ku ka gudu, to sai su baka permission na zama. To shine wasu duk da haka sai su je su yi ƙarya ɗin su ce su 'yan luwaɗin ne, a rubuta a cike, a ba su fom su cike, 'yan ƙungiyar 'yan luwaɗi su je su yaƙi sai an ba su 'yancin zama. Sai su ce a ƙasar su ba a yi, kuma suna so su yi, sai a ba su permission, sai je kama kasuwancinsa, ya je ya aje takardar. To me hukuncin wannan? Na ce tab, wannan fatawar taka. Wani kuma ya je Amerika, sai da ya je aka ce ba za a ba shi takarda ba sai ya auri ba Amerika, ya je nemo ba Amerika kuma ya aure ta, kuma ya samu takarda, kuma ya sake ta, kuma ya ci gaba da zama.